Kare ba. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna Alhamis 29 ga watan Jimada Asaniya, hijirar jagoran wannan al'umma, shugaban halittar Allah na farko da na ƙarshe, shugaban annabawa da manzanni, Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1445.
Sallallahu alaihi wasallam.
A miladiya yana 11 ga watan 1 shekara ta 2024. Muna cikin suratul Qitali ko kuma suratul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun kwana a aya ta 6, mun karanta ta 7, amma muka ce za mu sake karanta ta domin haɗa ta da sauran jerin gwanan ayan doyin da suke bayanta ko da suke gabanta. Za mu tashi kenan a aya ta 7, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتأسا لهم وأضل أعمالهم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahalicinmu Allah yake kiran mu wanda suka ba da gaskiya ga Allah, to ga umarni za a ba su wanda zai amfane su a duniyarsu da lahirarsu. Ya ce in tansurullaha yansurukum, idan kuka taimaka wa addinin Allah, shine taimakon Allah ɗin, domin addinin na Allah ne, in ka yi shi umarnin wa ka bi,
Umarnin Allah subhanahu wa
idan ka taimake shi wa ka taimaka?
Allah subhanahu wa ta'ala addinin
Saboda Allah ya ba mu dama mu samu namu rabo wajen taimakon addinin shi, wanda zai iya taimaka ma addinin ko da mu ko ba mu, kuma ma shi ya ma ke kai addinin inda bai kai ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Domin duk yadda ka kai da iya wa'azi, ba iya wa'azinka ba ne ke sawa wasu su gane.
Wallahi.
Sai ka yi wa'azin, ka yi wa'azin, wanda yake yawan sauraron wa'azin ka ga bai gane ba, Sai ga wanda so ɗaya ya taɓa saurare shi kuma sai ya gane.
Gaskiya ne ƙwarai ka.
Ko kuma kai ta faɗar ayar ba a karɓe ta a hannunka ba, a bakinka ba, sai wani ya zo ya faɗe ta kuma sai a karɓa a bakin shi. To sanda ya aka karɓa a bakin wani, haka Allah ya so daidai lokacin da wani zai shiri kenan. Domin shiryar ba a hannunka ba take, a hannun wa take?
Allah subhanahu.
Amma kuma sai Allah ya ce don mu samu lada mu tashi mu yi wani aiki. Idan muka yi aikin sai Allah ya isar da aikin ya sa mushi albarka, mu kuma sai ya ba mu lada. Kaga ashe wannan karamci ne daga Allah, ba wani aikin mu ba ne.
Gaskiya ne.
Da haka in kuka taimaki addinin Allah, kuka yada addinin Allah, kuka yi riko da addinin Allah, kuka tallata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka kashe bidi'o'i a rayuwarku, kuka raya wata sunnar da da babu ita ta mutu, ba wai babu ita kwata-kwata ba, ana yi a da zamanin annabi. Tsawon zamani aka wayi gari wasu suka yi watsi da ita, aka daina ta, ta zama kamar bakuwa.
Ƙwarai.
Yanzu sai kuka raya ta. To wannan raya wadda kuka yi, Allah zai ba ku lada adadin wanda suka yi aiki da ita. Shine in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum, Allah ya tabbatar da digadigan. Wannan shine ma'anar da manzo Allah ke cewa man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, ko?
Na'am.
Wanda ya raya ba ya kaga ba, ba a kagiya a addini.
Na'am.
Baka kirkirar wani abu ka saka a addini wanda kwata-kwata ba shi da asali a addinin. Dan mu masu bi ne ba masu kagawa ba ne. Yanzu kamar misali ga kwarta nan zuwa Maradi, an riga an yi ko? Ga ta Agadas, ga ta Magariya, ga ta Difa. Idan ka zo da motar ka sabuwa gal za ka Difa, da ka yi ratse ka yi sabuwar hanya, da ka bi wadda take kwalta ce, wa zai je da wuri?
Wanda ya bi kwalta.
Ƙila kai ba kama kai ba.
Ƙwarai.
Don wani wuri za ka je ka bugi dutse ko ka faɗa rami ko wani abu ya samu talalaci. To wannan a duniyance kenan, ina ga tsarin Allah. Wannan hanyar Difa ma ta baka wahala in ka bi ratse. To kana nihin ita hanyar aljanna ba ta da wahala in an bi ratse?
Haba, ita ce ma uwar wahala.
To da manzo Allah ke cewa wanda ya sunnanta wata sunna a addini, ba yana nihin ya kage ta ba. A'a, akwai ta. Kila mutane sun yi ragwanci wajen aiki da ita, wasu ma ba su santa ba, sai ka zo ka tunatar da mutane ita, ka sake raya ta. To kana da ladan kai yin wannan aikin da kai, kana da ladan duk wanda ya amfani da wannan sunna, in mutum 1000 suka bi ta. To haka kuma wanda ya zo ya sannanta wasu sunna mummuna, yanzu ita nan mummuna ko a da an daina ta, wasu mutanen banza sun yi shekara 300 da mutuwa, sun yi wani iskanci, an mance da shi. Yanzu da ka zo da ka samu kuɗi sai ka dawo da shi, ka tuna ma mutane, aka koma ana yi ko? Kamar yadda wasu suka yi bana ko bara ne.
Na'am.
Wato wani ne yake samo kuɗi ya zo nan ƙasai, bai gina masallaci ba, bai taimaki masu jin yunwa ba, bai taimaki marayu ba, bai taimaki dattawa ba, bai taimaki 'yan garinsu ba. Sai ce ya sanya wasanni, sai an yi sati guda ana yi. Tsohon wasa na gargajiya aka riga cewa ina tsaffin 'yan fa Kanada, babu ita, an mance, aka riƙa nemo su, ana tuna musu.
Yake ƙoƙarin tuna musu.
To kaga abu ne wanda ya zama an wuce yayin shi, kai ka dawo da shi saboda wadatarka. Kaga yanzu kai wata ɓanna a ne da makamantar irin wannan. To kana da zinihin wanda suka yi naka da kuma zinihin wanda suka bi ka. Kenan ana so a taimaki sunnar Manzon Allah. Ka yi lissahi a rayuwarka, a group ɗinku, a tahiyarku, sunna nawa kuka raya wadda da an mance da ita, kuma bid'a nawa kuka kashe. Kamar yadda Abdullahi Gwandu yake cewa so nawa muka raya wata sunna, Dan Fodiyo ya raya wata sunna da da ta mutu. So nawa Dan Fodiyo ya kashe wata bid'a da da an ɗauke ta da daraja, ana ta yaɗa ta, ya hana ta.
Kaga yayi aiki ko?
Ƙwarai, Allah saka.
Yanzu Dan Fodiyo ya raya sunna, ya kashe bidi'a. Shi yasa ma littafi Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Haka ne? To kai yanzu a wannan zamani naka, sunna nawa ka raya, bidi'a nawa ka kashe? Sai kai tsaya ka wannan, domin za a je ranar biya gobe kiyama, sai ka gani. A nan ne za a ce ina wanda suka raya sunna, kaga ana ba su lada, kai kuma ka rayu kana raya bidi'a, ita kuma ba ta da lada, kamar ka ɗauki rere ne ka kada magar. Tallan rere, mutane suna jiwa suna ɗauko shinkafa, sai kai buhun rere. Kaga dai tan ɗin rere ya yi tan ɗin shinkafa 10 nauyi. Ga nauyin banza kuma in ka zo wa zai fiye shi? Allah sauƙaƙe. In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. In ka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. To sakamakon taimakon da Allah zai muku, wa yusabbit aqdamakum, ya tabbatar da digadigan ku. Kamar yadda Allah ke cewa wala yansuranna Allahu man
ولينصرن الله من ينصره.
Lalle wallahi sai Allah ya taimaki wanda ya taimaki addininsa. To fa innal domin fa innal jazaa'a min jinsil amal, sakamako ana yin shi ne kalar aiki. Kayi abin kirki ne sakamakon ka?
Sakamakon.
Abin kirki. Hal jaza'ul ihsan illa
Ihsan.
Wanda ya tabka tsiyafa fa jaza'u sayyi'atu sayyi'atin
Bi misliha.
Al jaza'u min jinsil amal. Wanda ya kyauta a kyauta mishi, wanda ya munana fa shi ma sakamakon shi a munana mishi. Idan kuka yi haka, wai sabbita aqdamakum, sai Allah ya tabbatar da digadigan ku. Tabbatar digadigai shine ku samu tsayawa da kafafuwanku tun daga nan duniya, ku samu karbuwa, ku samu daraja, ku samu ɗaukaka, kuma iba addinin ku ya girma, kuma ku samu cin nasara, addinin ku ya riƙa yaɗuwa, addinin maƙiyan ku yana mutuwa. Su hede su gama da faɗa, ku kuma ba kwa faɗa, wa'azi kuke yi ana ganewa. Haka ne ko ba haka ba ne? Wani ya can yana ta zage-zage, yana ɗora ƙur'ani, yana rantsuwa, an gagara gane na shi. Ya yi zagin, ya yi zagin, ba a gane ba. Ya yi rantsuwa, ya yi rantsuwa, ba a gane ba. To ai ba nan ba ake so a gane, hujja ake so baka ka ba. In rantsuwa ce Iblis ya yi. He kaka.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Rantsuwa ya ma annabi Adam da Hawwa, ya ce ya rantse da girman Allah, abin da yake gaya musu yana ɗora su kan hanyar kirki ne. Gaskiya ne ko ƙarya ne?
Ƙarya ne.
To dan tsinanne ya yi rantsuwa sai ne. Kafiri in ya rantse sai ne. Fasiki dan ya rantse ya bai ɗauki Allah da girma ba ne.
Ƙwarai.
Rishin girmama Allah ya kawo shi rantsa-rantsan da Allah. Da kaji mutum ya wata rantsuwa da Allah bai girma Allah ba. Shi yasa ba a san yawan rantsuwa ta riƙa gudana a harshenka, alama ce ta munafici. Domin ya kamata Allah ya zama da girma a wurinka, har in aka je a zance ka sa Allah, to zancen ne zama da gaske ne, amma ba da yaudara ba. Kai aikin kama ka shigo da Allah dan ka yaudara mutane, dan wanda suka yarda Allah sa amince maka, ya zama ma wayewa ce a wurinka. Wannan rishin girmama Allah ne.
Gaskiya ne.
Haka kafirai a zamanin Annabi Muhammad sun yi wani rantsa-rantsa cewa in Qur'anin nan gaskiya ne a hallaka su. Sun rantse da Allah wannan Qur'anin ba gaskiya ba ne, Annabi Muhammad Allah bai aiko shi ba. Allah cika ƙyale su. Wannan rantsa-rantsa suke cewa lasta mursala, Allah ce a'a, na rantse da Alqur'ani kai manzona ne, kana cikin manzannina.
Gaskiya ne.
Ya karyata su. Rantsuwar da suka yi annabi ba aiko shi ba, sai ta nuna annabi ba aiko shi ba.
Ka.
Kuma da suka yi rantsuwar ba da suka mutu ba. Shi wannan za ga yana cewa to ga Qur'anin na dora, in wannan abin da nake ba shi ba ne gaskiya, ka a bari in sabki. Kaga Allah ke ba umarni. Waka ya ce to fa zan sabke fa, zan fa sabke, zan fa sabke, na yo ƙasa da shi, gani nan, gani nan, ga na sabke.
Shi bai sani ba. Allah bai sani ba duka.
Sai jahilai su yi dariya su ce to gaskiya ya faɗa. Kaga babu karatu kenan. Wannan shirme ne ai. Shi bai girmama Alkur'ani ba, bai girmama addinin Allah ba.
Gaskiya ne.
Addinin Allah hujja ake kawo. Shi yasa kaga da aka aiko manzon Allah iya shekaru 20 da wani abu Zuwa zamanin sahabbai duniya gaba ɗaya ta karɓi kira. Allah ya ma sahabbai alƙawali wa'adallahu alladhina amanu
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah yake cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati. Allah ya alƙawali da waɗanda suka yi imani minkum daga cikinku wa amilus salihati suka yi aiki na ƙwarai. Kaga daman aiki abu biyu ne, imani da kyakkyawan aiki. Allah ce in dai kun yi haka la yastakhlifannahum fil ardi. Allah ce wallahi sai na halifantar da su, na ba su jagoranci a wannan duniya.
كما استخلف الذين من قبلهم.
La yastakhlifannahum fil ardi wala wa minane
كما استخلف الذين من قبلهم.
Kamar yadda na halifantar da waɗanda suke gabaninsu.
وليمكنن
Wala yumakkinannahum dinahum alladhi irtada lahum. Kuma lalle sai na tabbatar musu da sai ce wa man kafara zalika duk ba da zalika, duk wanda ya kafirta bayan haka fa ulaika humul fasiqun, wa su suka yi wa Allah tawaye. Allah ya cika wannan alƙawalin ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya ba su mulkin duniya, sai da ya zamanto kowane mai takabburanci, duk wata super power da take duniya ya zamanto tana tsoron su.
Katin.
Idan aka ambaci sunansu kawai aka ce Umar, wallahi duk sarkin da yake duniya sai ya kwana mai barci yana zabura, a ce menene? Ya ce an ambaci sunan Umar ne nake ganin hankali na, to wannan sunan da aka ambata na san mai ganin bayana ne.
Amirul Mu'minin. Allahu akbar.
Shi yasa kake gaya da makiya cikin duk wani arni da jikokinsu da kakanninsu duka suna kin Umar.
Gaskiya ne.
Saboda Umar abin tsoro ne ga kafirai.
Gaskiya ne.
Umar ashidda'u ne alal kufari ruhama'u bainahum. Umar kafirai suna shakka shi, suna tsoron shi. Kuma Umar yayi maganin kafirai, kuma yayi maganin kafirci.
Gaskiya ne.
Umar ya kashe kafirci, ya dakatar da kafirci, ya hana kafirci, ya tabbatar da addini.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu. Umar ya yada addini, addini ya samu daraja da ɗaukaka da yaɗuwa zamanin Sayyidina Umar, haka zamanin Sayyidina Abubakar, haka zamanin Sayyidina Usman, haka zamanin Ali bin Abi Talib, haka zamanin sahabbai.
Radiyallahu anhu.
Musulunci ya ɗaukaka. Allah ya cika musu alƙawarinsu. Ashe Allah mai alƙawari ne kuma baya saba alƙawari. In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum wala yansuranna Allahu man yansuru. Shi yasa Allah ke cewa wa yusabbit aqdamakum, zan tabbatar da digadiganku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa a cikin hadisi, man ballaga za sultanin hajatan man la yastati'u iblagaha wanda ya isar da wani labari ko wata buƙata ta wani mabukaci ga wani hukuma, ga wani sarki, ga wani shugaba, ka ɗauki wato buƙatar wani talaka ko talakawa ka kai ta ga wani babba, wanda su wani talakan ba su da izinin ganin wannan babban bar sai bari su gaya mishi menene matsalar su, sai ka ɗauki wannan matsalar ka isar da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa sabbatallah, Allah ta'ala.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Walladina kafaru, waɗanda suka kafirta, waɗancan masu imani ne ko? To waɗannan kuma waɗanda suka ƙi yin imanin, suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata manzon Allah, ba su yi imani ba. Allah ce fata asallahum, su kan sun zama akasin masu imani, su ta'asan taɓewa da tuntsirawa, in kamar kasuwanci ne ake yi, faɗuwa, jari ya kare, a lalace, ta tabbata ga kafirai. Su kafirai sun yi asara, sun taɓe. Kaga saɓanin muminai da aka tabbatar da digadigan su ko? Waɗanda suke suwaye muminai? Annasirina lillahi, wanda suka taimaki addinin Allah, Wali rasulihi, suka taimaki addini, suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda manzon Allah ke faɗa a cikin hadisin da Abi Dauda ya ruwaito, a Ibn Majah kai, a juz'insa na 2, shahi na 1386, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa: ta isa abdud dinar, ta isa abdud dirham, ta isa Abdul qatifa, ta isa wanta kasa, wa idza shika falan taqasha. Ya taɓi, ya yi asara bawan kuɗi, shine dinari ko da dirham, bawan sefa, bawan dala dolar, bawan nerori, bawan euro, bawan to ya taɓi.
euro,
Kaga in ka kalli maganar manzon Allah, bai yiwuwa manzon Allah ce ta isa Abdul dinar a ce kuma babu Abdul dinar din.
Akwai shi.
Akwai Abdul dinar.
Akwai su ma.
Akwai bawan kuɗi. In an samu kuɗi komi a yi.
Kai, subhanallah.
Kuma kuɗi bai isa shi. Ka ji mutum ɗaya ya sace miliyar 200. Miliyar fa.
Ba ƙaramin ɓarawo ba.
To dan Allah, idan da zai da kashe jika 100 100 100 100 a wuni, kai miliyan miliyan a kullum, me za ka yi ka ci na miliyan da kai da iyalanka? Wani irin gida ne kana nihin idan ka ce a maka shinkafa da nama da mai na miliyan 1, kaka suke kan nawa ne za a dafa? Me za ka yi ka ci na miliyan 1? Ko me za ka ci? To kana kashe miliyan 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 miliyan, ka ga miliyan 1000 shine miliyar 1, sai an kwana 1000. Kwana 1000 nawa ne? Shekara nawa ne? Eh, huɗu, uku da wani abu. To shikenan, to dubun kuma so 200, shekara uku uku so 200, 200 biyu so uku, wake shekara 600 a duniya? Wai miliyan miliyan ma, wanda ba wani inda ya ce wani ne, ba inda za a yi ce wani sama da jika 100, sai wa in zalunci aka yi. To kai yanzu ka ɗauki wannan kuɗin ka tara, kuma da ka tara ɗin ka kai ma wasu arna wanda ƙarshe su ƙwace. Yanzu ba ku ji ba kwanan sun ƙwace kuɗin iyalan Umar Bongo da Ali Bongo, kuɗin da aka shekaru tun 1966 ake tara su. Yau an ce wai na haram ne, duk ba a gano ba na haram ne sai yanzu da suka bar mulki. To tunda na haram ne wai ba a raka aka tara su ba, to ita Faransa ta ƙwace su, wato ita a wurinta ba haram ba ne. Madadin da aka ƙwace su a maido ma ina? A'a, sai aka bar su a Faransa. Yanzu Faransa ita tun da haram ne ta cinye su, ita ce uwar cin haram. Kai ƙaramin dan cin haram, tun da ka kanan to ka kama uwarka. Yanzu wani ba abdul dinar ba ne?
A abin dinar ne wani.
Mutumin da za a cewa duka in kai lissahi da 'yan siyasa da 'ya'yansu da ma'aikatan gwamnati sun kai miliyan 1 a Nijar? Eh? Dubu sau dubu sun kai? To su kaɗai wasu ke jin daɗi. Kuma su ma ba duka ba ne suke jin daɗin ba. Ba kowane ma'aikaci ba ne ke jin daɗi. To a cikin mutum miliyan 27, miliyan 1 ce take jin daɗi. Kai wace irin tahiya ce ake yi ku 27 ɗaya ne kaɗai yake da abinci? Amma kuma inda kai za ka cika ƙoshi, duk sauran nan inda za a kashe su ba damuwanka ba ne. Wannan ba bawan dinari ba ne?
Bawan dinari.
Waɗannan mutanen namu ba wai ba sani ba ne, da sanin su ba uwayen gidan suke kawo wannan fitinonin ba. Ba wai wani bakon abu ba ne ɓoyayye, a sun sani ba yadda za a yi a zo ƙasarka a horar da ta'addanci, a ka ta'addanci, a ka bindigogi, a ka masu harba bindigogin, a kashe mutane, a ce duk baka sani ba. Dole akwai kasan da ka sani, akwai abin da aka hana ka yi. Amma ba in an hana ka din, akwai abin da ake ware maka, to sai ka haƙura saboda wannan abin. Wanda Allah ke cewa to tur da bawan kuɗi ya hallaka. Akwai wanda ya ɓoye Land Rover.
Tun ta da. To irin waɗannan tir da irinsu wanda za ka iya ba da don saboda wani abin za ka iya kashe mutum, za ka iya komai. Manzo Allah ce wanda yake haka ya hallaka, ya tabe. Sai yake cewa wa idza shika, idan ya taka kaya, kada Allah ya sa kayar ta warki. Ma'ana duk inda ya samu wani haɗari, kada Allah ka mishi gudunmawa. Kana nihin wa adalla a'malahum, kuma sannan ayyukansu Allah ya ɓata shi. Abdalaha ahabataha wa abdalaha, Allah ya rusa aikin, ya ɓata shi. Wali hada, saboda haka ma Allah yake cewa
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Zalika, abin da yasa Allah ya ɓata ayyukansu, Allah ya ruguza musu duk wani abin da suka yi, bi annahum karihu ma anzalallah, saboda lalle su suna kyamar abin da Allah ya saukar, ba sa san abin da Allah ya saukar.
Karihu ma an.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku ji maganan nan. Kuma akwai mutanen masu irin wannan ɗabi'a a cikin mu, ba sa ƙaunar abin da Allah ya saukar kwata kwata. In dai doka Allah ce wala ba santa, amma duk zaluncin dokar wani ba na Allah ba suna yarda, amma ta Allah kan ba sa su. Idan ka musu maganar dokar Allah, wallahi tallahi hankalinsu tashi yake, ransu ɓaci yake. Yanzu ku duba, zama ne aka yi aka ce riƙon ƙwarya ce ake gaba, za a yi gwamnati, kuma ma za a rubuta ma ƙasai tsarin mulkin da za ta bi. Duk waɗanda suke magana ɗin nan gabaki ɗaya, daga masu cewa a koma demokuraɗiyya, sai masu cewa a ƙara ma ma'aikata kuɗi, sai masu cewa a yi kaza, sai masu cewa a yi kaza. Kowa in ka lura kaca-kacatu da ake da shawarwari, yaya za ka samu kasanka a ciki. Ba wanda yake cewa to yaya za a yi a tabbatar da karatun Alƙur'ani da addinin Musulunci. Shin kai ka ce ma kwata-kwata addinin Musulunci bai da shari'a? Kuma mutu inda tara da rabi duk musulmi ne, amma ba sa maganar addini. Manyan malamanmu ma wasu suna can suna shawarwari, ya za a bi abu, ya za a yi ma gwamnatin nan ta sama ka'idodi mai ɗinkin duniya hannu, tunda gwamnatin soja ce in ta karya ba gaba ma an zamna lahiya, ta yi sauƙi, suna ba ta shawara ta sama kudu lafami hannu a wuce wurin, kada a ƙara barin mutum ya yi mata biyu. Manyan malamai fa daga garin nan, daga agar, daga wannan da rawuna da irin wannan hiramin sun yi batsayi. Wai su daga Amurka an turo musu kuɗi, ƙungiyar waye ta turo musu kuɗi, wannan yan kuɗin suke kallo su ya mance da darajar Qur'ani, da darajar Allah da ta manzon Allah, bai san darajar iyayensa ba, ya san darajar kakanninsa ba, yana magana haka nan ne. Shi dai jaraba ta same shi dai ya ce na da kuɗi. Wanda duk wannan kuɗin da zaka samu dan maka ne fa za a yi. Me dan makan nan sai ya saci miliyar ya baka miliyan. To shi mai miliyar ɗin ma bai gama ba lafiya bare kai. Da naka karewa suke, wanda naka ba su karewa maka kare. Kai fa naka aka dan maka he sun kare aka kai zage zage a dan san maka.
Dan ka kai jaraba ba.
Za mu haɗi, za mu janye to. Ya ce to bari a jawo su ai bas sai a dan baka. Yanzu kai ba abun kunya ba ne a ce malami yana so a sa ma addinin Musulunci, dokokin addini, ibadodi, a sa masu ka'idodi, wani mutum ba malamin addini ba, ba masanin addini ba, mai yin addinin ba, Faransa ta rubuta ka'idar yadda za a yi tafsirin Qur'ani, yadda za a yi tafsirin hadisi, yadda za a yi aiki da addini, yadda za a bi umarnin Allah, yadda za a yi sallah. Ƙasar Faransa ce yadda ya dace da demokuraɗiyya, wayan malamai su goyi bayan wannan abu. Gaban ku nan malamai suka riƙa yawo da manyan shakarori da rawunna, baza baza baza, wai yan daidaita addini ne, wai da Kiristanci da wannan a zauna lafiya. Dawa ke wada me ya ka zancen faɗa abin da babu ya kashi.
Su ne suke.
Ai ya kamata a daina kyamatar juna. Yanzu Allah ya ce wani kafiri ne, ni ka ce ba kafiri ba ne. Da mu da su duka ai abin ne kamar shuka ce, ba a san wanda za ta yi ba sai wanda yanzu a addini da Kiristanci da wanda dama ka san me yi ba kai. Kuma suka mutu a haka. Kuma irin waɗannan mutanen nawa Allah wulakata. Akwai wani mutum daga nan da ya zo da wani sabon tsari tafsirin shi, wanda irin wanda Turai suke yi. Ka san da Amerika da Faransa da su Ingila suna yin tafsirin Qur'ani ba.
Nasu ne na su ƙaryata naku su yi nasu. Wai ya zo yana ta zaɓa ne da ya zo yana wannan abin da ya yi conference a nan ya wayar da kan mutane, wai duk zaman da muke kanmu bai waye ba. Duk ta wannan na fiƙu da makaranta da hadisai da wai dukkan mu bai waye ba, yanzu ne ya zo ya gaya mana haƙiƙanin ga abin da Qur'ani yake ni tun daga zamanin Annabi ba san ba abin da Qur'ani yake ni, shi kuma shi baka tafkan ma yanzu ne zai yi bayani.
Ƙarya yake.
Ya zo nan garin ya yi zancen banza, ya je Maraɗi yana conference a rediyo, aka kewaye rediyon da ƙyar ya sha. To da ya a hanya wajen Galmi ya ɗan zarta Galmi kaɗan ya haɗari kan ya kai Dogarawa.
Kai ya cire.
Nan suka gamu da mala'ikan mutuwa, mala'ikan mutuwa ya karɓi ran shi. Aka ce wannan mutumin mugun mutumin nan bari a dakatar da shi ya bar aikin nan.
Kai ya cire.
A ƙasa ta musulmi irin ta Nijar ba a iskanci wannan. Sai Allah ce a kawo shi. Aka karɓo shi. Nan ƴan Damagaram suka ce to aikin da a Galmi ne an mai sutura. Su ƴan can mai suka ce a ƴan Damagaram sun yi sutura, ƴan Damagaram ce ƴan mai za su zawa. Nan dai aka bar su kiristoci suka mashi sutura.
To dama na sun shi kenan.
Yanzu dan Allah ku ji mutum ya ce demokuraɗiyya dole ce, bai taɓa cewa ba bautar Allah dole ce. Ko kuna nihin yanzu abin da Allah zan tambaye ku, demokuraɗiyya ta dace da Allah da magana Allah da manzo Allah? Shin Qur'ani yayi daidai demokuraɗiyya? Duk abin da demokuraɗiyya ta halatta to musulunci ya haramta shi. Duk abin da musulunci ya ce haramun ne, ita demokuraɗiyya ta ce halaka ne.
Na gaba.
Kun ga a musulunci luwaɗi haramun ne, zina haramun ce, ƙarya haramun ce, yaudara haramun ce, cin amana haramun ne, algushi haramun ne, ko ba haramun ba ne?
A musulunci haram ne.
A demokuraɗiyya halaka ne.
To.
Wanda ya ƙware da demokuraɗiyya cikakke, wanda harshen shi ya goge ga ƙarya, ya yi ƙarya ba matsala ba ne. Billahi da cikakken ɗan demokuraɗiyya ne. Na biyu, dama tana da shika-shika wajen 12. Ƙarya, rukunan cin amana, yaudara, algushu, ha'inci, ka ci amana ‘yan uwanka, rishin tausayi, rishin kunya, rishin mutunci, ka gane ko?
Har rukunai gare ta.
Rishin gaskiya, ya zama to baka da alheri he sharri. To wannan su ne shika-shikan demokuraɗiyya. Duk ɗan demokuraɗiyya in bai zama cika wannan ba, to wallahi ɗan demokuraɗiyya zai iya haɗa kai da ƙasashen Turai su su ji daɗi, mu ƴan uwanshi su mutu. Shekaru 60 muna cikin talauci, muna cikin yunwa, ga rishin hanya, ga rishin ilimi, ga rishin asibiti, ga rishin magunguna, ga kaza, ga ga ga. Kuma Nijar ita ke ɗauke da nauyin Turai gaba ɗaya. Ita Turai tana ta haɓaka da dukiyar Nijar.
Na tara jama'a.
Mu muna talauciya ta haɓaka yana kashe mutane, yunwa ta kashe wasu, rishin lahiyar da bata wuce jika 100 ba ta sa wani ya gaza yin magani ya nakasa, wani ya mutu, wani ya sai da gidan shi. Yunwa daga kawa da dama duk wanda ka gani za ka ga yana da buƙata ta abinci ma ba ta wani wannan ba. Amma ƙasa tana da arziki. Aka haɗa kai da 'yan demokuraɗiyya suka yi sun yi ku ku ɗauka mu mu mutu. Ni da ɗiyana muna da kaso, suka ce iko akai kasan ku. In an yi demokuraɗiyya aka samu kuɗin ƙasa kamar kaso 95 Turai su ɗauka, kaso 4 a ba su da iyalansu, kaso 1 a zuba latirik. Shi kenan. Kullum ku can hanya da ƙofa, can da rami, can kaza, can kaza, in kun zo daga garin ku bututu. Shekaru 60 har da uku, yanzu har kusan da huɗu ko? Aikin banza. Sai a canza wannan a kawa ne, amma tahiyyai tsarin nan da kundin nan ba a canza shi ba, shi ne dai. Kuma yanzu mutane suna sun yi tsaye, sai an dawo da wannan abin da ake yi na daɗin, shi za a yi, shi za a yi. Duk waɗannan ƙungiyoyin da kuke ganin su da wasu wannan wasu mer da wasu waye da wannan fa demokuraɗiyya ce suke fa, duk ƙarya ce suke so, ba su san in kana maganar addini ba ma ku ciki ganin ka. A dai yi demokuraɗiyya, a ba luwaɗi dama, a ba 'yan luwaɗi dama. Kun ga yanzu shugaban ƙasar Faransa ya rushe gwamnatin shi ko? Sai ya naɗa firaminista sabo ɗan shekara 34. Sai ya ɗan luwaɗi, shi ne ɗan luwaɗin harko da ya samu babban mukami a ƙasa irin wannan.
Ya naɗa ɗan luwaɗi.
Kaga tsinan ne.
Shi ɗan luwaɗin, shi wannan firaministan fa, dadiran shi namiji da yake dadiro da shi. Wai kaji a luwaɗin ba a ɗaura aure akai, dadiro ne ake. Kaga cikin kafircin da kafirci.
Eh, ƙwarai.
Gaba ma da gaba ta aljanna ta kauta. Ka gane ko? Wai dadiran shi shine wato ɗan majalisar dokoki na Faransa da yake wakiltar Faransa a Turai. Shine dadiran shi. Wai waɗannan ƙazaman mutanen wai suna ake cewa wai in ba abu tafarkin su wai ba za a samu sa'ida ba, za a samu tsira ba. Ne da ƙasar Nijar ƙasar musulmi ba kai wannan maganar ba. A rubuta ta kai yan demokuraɗiyya suka cire ta zamanin kunce sunan ƙasar Nijar ƙasar musulmi, a kundinta ƙasa ce Republic Islamic. Haka take a zamanin Jori, haka ta zo zamanin Kunce da suka zo a sai bai daga bai taba wannan magana ba, sai da suka zo Conference National. Waɗannan lidodin na siyasa da su da sandika da su da 'yan lakwal suna nan a nakashe. Su ne suka ce wallahi suka yi tsaye suka ce ba su yarda ƙasar ta zamanto ƙasar musulmi, a maida ta layik. Tun da yanzu demokuraɗiyya za su yi sak suna burge turawa.
Allah ya tsine musu albarka. Iska.
Haka suka yi ta lalata wannan. To wannan abin da nake so, wai mutum ya ce mu ma ai mu ma addinin nan mu ma fa musulmi ne, ƙarya kake yi. Billahi lazi ƙarya kake. Daman Qur'ani ya gaya mana eh musulmi ne kai amma munafiki. Dan wannan ɗabi'a ce ta munafikai. Shi munafiki shine yake jin haushin addini yayi nasara, yake jin farin cikin kafirci yayi nasara. In kafirci yayi nasara hankalin su kwance, in musulunci ya ɗaukaka ransu ɓace. To duk wanda ke da irin nufaƙar kafiri ne, ko da yana sallah kafiri ne. In musulunci ya ɗaukaka ranka a ɓace, ka iya ba da gudunmawa a naƙasa addini, amma ba ka iya ba da gudunmawa ba a taimaki addini, kafirci ne. Sai Allah ke cewa zalika abin da ya ka irin wannan bacin aikinsu, domin su karihu ma anzalallah, sun kyamaci abin da Allah ya sabkar. Ba sa san Qur'ani, ba sa san shari'ar musulunci, ba sa san hadisin manzon Allah. La yuridunahu wa la yuhibbunahu, ba sa nihin shi, ba sa ƙaunar shi. Fa ahbata a'malahum, sai aikin su ya ɓaci. Allah ya ɓata aikin su. Shin ka gane dan kana sallah sai ka yi ce to ni ma kaina ina sallah, ni ma ina azumi, to ni ba musulmi ba ne? Ai mu ma musulmi ne. Wai hujjar da zai baka kenan. Yau na ji dan kai musulmi ne ka lalace mu sai mu bi ka. Allah ya gaya mana irin da magabatanka su wane ne? Ku duba fa maganar da Allah ya yi da Yahudawa, dan abu ne wanda kai a wurinka bai taka kara karya ba. Na ɗaya, Allah ya ce ma Yahudawa haramun ne tsakankaninsu su yi faɗa su zub da jinin junansu, kamar yadda yake haramun ne musulmi ya zub da jinin musulmi ko? Inna amwalakum, inna dima'akum wa a'malukum wa amwalikum wa aradikum haramun alaikum. Manzo Allah ke cewa jininku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne tsakankaninku wani ya ci na wani. Musulmi ya kashe musulmi mine ne? Haramun ne ko? Musulmi ya ma musulmi rauni da gangan mine ne? Shi yasa ma yake da diya, ko kuskure ne ba da niyya ba kai akwai diya zaka biya. Yatsa wannan in ka cire ma mutum sai ka ba da raƙumi 10, in ka cire biyu 20, in ka cire huɗu 40, in ka cire yatsa biyar ɗin nan raƙumi 50, domin ka cire mishi hannu duka kenan. In duka kashe shi raƙumi 100, in hannuwan shi ka cira duka kaga kenan ka bar ba aikin yi, to raƙumi 100 da ka bashi diya, saboda jinin musulmi haramun ne. To Allah ya gaya ma Yahuda su ma a tsakankanin da jinin haramun ne ta harshen Annabi Musa. Amma Yahuda sun san wannan haramci, suka ce kuma Allah ce musu kuma ku taimaki junanku ku musulmi ya ku ya ku, ma'ana ku Yahuda kuma ku taimaki junanku. Idan kaddara ta ritsa da wani ya je wani gari an kama shi a yaƙi, kenan su tsakankaninsu babu yaƙi ko? Ina ke da yaƙi sai tsakankaninsu da muƙiyansu wanda ba musulmi ba, haka ka ce ma Yahuda. To idan suna yaƙi da wanda ba musulmi ba, sai wanda ba musulmi ba ya yi nasara ya kama ɗaya daga cikinsu, to su haɗa kuɗi su je su fanso shi ko nawa ne. Kun fahimta? An hana su su yaƙi junansu, An kuma ce in ma ɗaya daga cikin junansu ya samu matsala, su haɗa kuɗi su kunso shi. Mu ma kuma a musulunci irin wannan doka aka bamu, har ma Allah yake yaban masu irinta, yake cewa wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Muminin gaskiya mai imani wanda ɗan aljanna ne, mai ciyar da dukiyarsa, abincinsa akan yana ƙaunar abin. Miskinan ya ba talakawa, wa yatiman da marayu, wa asiran da wanda yake kamamman da abokan gaba suka kama shi, a tattara kuɗi a sawon shi. To Yahudar suka zo Madina, suka samu ƙabilun kafirai Larabawa wanda suke masu bautar gunki, amma suna da kasuwanci, suna da raƙumma, suna da dabino. Sai Yahuda nan su kuma aikin su ƙera takubba, ƙera kibiyoyi, ƙera kaza, kamar yadda suke ƙera bindigogi ko? To yanzu wannan takubba da bin da kibiyoyi da mashi, wa zai saye su? Sai su gama waɗannan jahilan faɗa. Kamar dai wannan abin da suke yi a yanzu, su ƙera makamai, sai samun ɗan Nijar ya ka ku Tuwareg, ku Abzinawa ne, ai yankin Azawar naku ne, waye ce naku? Yaushe, a ina aka yi, ina masarautar, yaushe kuka riƙe wurin, daga ina kuka zo wurin? Wurin ban me shi ba naku ba ne, tar da wasu kai basar dukkan Nijar babu masarautar bugaje mai ƙasa. Ina ne take masarautar Abzinawa mai ƙasa, ba Abzini da ƙasa shi? Ina ne ƙasa a Garza? Ba su ba ne can ne dai kamata aiko ita kuma. To inda take ayir can kan duwatsun Bagazam, shi kuma ban masarauta a wurin, babu sarki emiya, kuma ba a yaƙi, ba a taɓa yin ƙasa ba baka da sarki. In ka ce a nan da Magaram kai buzu ne kana da sarauta, sai mu ce tani ta jama'a ko ta ƙasa? In ka ce ta ƙasa, ina ka samu? Yaushe ka ci daular Barna da yaƙi haka kafa ƙasa? Ƙarya kake, ka tsina ce. To ina ne ƙasar? Ba su da ƙasa. Da su da Larabawa da Tubawa da Buzaye da Hulani na hedi a musu gurhuma, amma ba sarauta ba ce. To shi kenan ya ke ziga su wai azawar ta ce. Yaushe aka yi ita wa ma kalma azawar ɗin ma ba yi wa ya ce ta su ce? Sai a zo a ba su kuɗi. Su tura sun hangi akwai zinare, akwai kaza. In suka ba ku ‘yan makamai ku je ku fara fa fa fa, makaman sun kare, to yanzu kashe ku za a yi. Sai su ce to ku ka zinaren da kuka tono, duk bindiga jika iya ce miliyan 2, dole ka saya tunda kana bakin daga.
Eh mana.
Shi kuma gwamnatin da kuka kai ma hari, shi ma duk abin da yake saida yanzu ba magana raya ƙasa, ba magana ma mutane hanyoyi, ba magana gina lakwal, ba magana gina likitoci, ba magana ayyuka na raya ƙasa, sai ne sai a je a sayo makamai, saboda babu abin da ke cin kuɗi irin da yaƙi. Shi wa kuɗi yaƙi ba a ma lissafin nawa aka kashe, domin an yi sayan abin miliyar 10 kan a fara aiki da shi ya ƙone, kuma an sake sayo wani. Da haka in ƙasa tana yaƙi ba ƙaramin bala'i ba ne, mugun cin kuɗi take. To yasa ku wannan kenan, ku ana kawo muku hari dan ku kare kanku, dole sai kun raka sayo makamai. Ina ake sai da makamai a Afirka? Su kuma ɗan tawaye su ma a raka ɗaukan abin da ke hannunsu suna badawa, ana ba su makamai. Sun ɗauke mata kami
Wawaye kawai.
Wawaye sun ɗauke mimi jahilai, kuma da kaninka da Allah jahilai ne, kuma jahilai ba ne.
Jahila ne mana.
Tunda kai har za a baka kokin, a baka ƙwaya, a baka tramol, ka zo ka kama dan uwanka hari, kuma in ka saci kuɗi ka kai ajiya Faransa. Bayan da wani ɗan tawaye a nan yankin Azawar, an saya mishi gida a Baljik, ya ba da zinare da yawa, aka gwada mishi wani gida a Baljik da Fari da ina da ina. Yanzu da ya zo ce to ina wannan gidan? Aka ce da ta kake da gaske ne, ai baka da gida a ai na sulatin ɗin kama an ƙwace ta dubu na sai je ka can kai wannan. Ya ce za ku ci amana, za ka ce a da muhimmin tun alfalin ban mu da aboki, in ka mu ma amfani kake tare da mu, tun yanzu kai an kore ka, baka da ƙarfi, sun ƙwace inda kake samu mai kuɗi. Yau kuma duk da ke ka zama yan wanka can kashe ka suka yi damar tare kuke. Fa kana shaytanul insani khazula.
Wallahi.
Sun yarbar da shi.
Sai su yi da kai, su yarbar da kai, su yi da kai, su kuma wai saboda gidadancin wannan mutanen namu da ke kamar dabbobi suke, wai ba ka gane wane ya zo an yarbar da shi, wai kuma kai ma ka zo ka ce gani a ni ba an yarbar da ni ba. Wa kai kyau? Wa ka kai? An yarbar da su. To wannan wa Yahuda haka ne suka yi a Madina. Sai su zo wannan kabila ta Ausu da Khazraj, in suka hada su hada, wannan yana saya ma wannan makamai, wannan yana saya, ma'ana wane dan wajen wane ne, wane kuma dan wajen wane ne. Ka ji iskanci kuma duk kansu haɗe, gidansu ɗaya. Kamar yanzu a ce Amerika ce maka a ni ina tare da kai, tunda kuka bata da Faransa mu muna tare, ƙarya take. Billahi dai ƙarya take, ta san inda dare mata. Jamus sai ta daga ƙarya take, tare suke da Faransa, raba kansu ne suka yi don su cuce ku. Tare suke, duk cutar da aka yi tare suke. Ingila ta ce ai ba ruwa na, tare suke, karkar da wani. To a lokacin da ya saya ma wannan makaranto, idan yaƙin yayi yaƙi, kowa in ya ga za a rinjayi ɗan uwan shi, sai ya bashi mutane su taimaka mishi. Yanzu kai wannan ba Yahude na Banu Quraiza, ka ba da samari don su taimaka ma naka wanda kuke alaka da su ko? Wancan shi ma na Banu Qainuqa ya ba da nashi samari don su taimaka ma wanda suke alaka da su. In an yi karan batta da Bayahudi da Bayahudi, an haɗu ko ba an haɗu ba? Bayahudi ya kashe Bayahudi ko bai kashe shi ba? Amma me ya gama yaƙin? Neman kuɗi. Addinin Allah ne? Amma a addinin su an ce haramun ne, amma tunda akwai samun kuɗi sai su yi watsi da addini, sai su ce to bari mu yi. Kuma in aka kama wasu daga cikin suka zama bursunan yaƙi, kuma in suka zo gida an gama yaƙin, sai su haɗa kuɗi wasu sayo waɗancan bursunonin yaƙin.
Suna tare da ke.
Kun gane matsale kenan? Sun yarda da wannan magana ta kufanso su, amma ba su yarda magana kar a zub da jinin su ba. Me yasa suka kiyata ita? Saboda in ba a zub da jinin ba, akwai kuɗi da za su makale ba su zo ba. Tunda ko akwai kuɗi, gara a saba wa Allah a samu kuɗi. To wannan abin da suka shine Allah yake ce afa tu'minuna bi ba'dil kitabi?
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟
Sai ce
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما يعملون.
wa yawmal qiyamah. Allah ke cewa a wannan ayar, shin afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Yanzu za ku kafirce ma wani sashen littafi kuma ku imani da wani? Wannan magana cewa kar ku yaƙe su, kar ku yaƙi tsakankaninku, cikin Attaura take. Magana cewa in an kama su ku taimake su, ku hanso su, cikin Attaura take. Kun yarda da hanso su, ku yarda da kar ku yaƙe su? Kenan wata doka ka amince, wata doka wa?
Ka amince ba.
Da Allah ku kalli zancen nan wa, wata dokar sun yarda, wata dokar ba su yi ba ne.
Ba su yarda ba.
Sai Allah ke cewa fa ma jaza'u man yaf'al zalika minkum, me kuke tsammanin sakamakon wanda ya aikata haka daga cikin ku?
Illa khizyun fil hayati.
In ba ku ba da wasa, Allah ce to bai da wani sakamako illa khizyun fil hayatid dunya, sai wulaƙanta da kaskanta tun a rayuwar duniya. To in ya kaskanta, to kuma daman in an ce mafi tsananin azaba, shi munafiki ya hi kafiri tsananin azaba. Innal munafiqina fi
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار.
Lalle munafikai suna kadarkon ƙasa, gida mafi tsadan wulaƙanci, tsadan musiba na ƙarshe, wanda daga shi ba wanda yake sama da shi ga bala'i. To munafikai za a sawa a ciki, ba su Fir'auna ba, dan Fir'auna ƙarhin shi bai kai ba. Kai ba a kai su darkil asfali. Suwa za a kai darkil asfali? Wanda suka yi sallar ƙarya, suka yi karatun Alƙur'anin ƙarya, suka yi kaza ɗin ƙarya, a itiƙadin su ba su yarda da sunnar Manzon Allah ba, su yarda Qur'ani zai taimaka ba, sun yi yarda da kafirci. Wannan kawai suna yi wasa da hankalinku ne.
Subhanallah.
Kun gane? Su ne fiddarkil asfali minan nari. To wai din waɗadan mu ƙara fito da abin Allah a cikin wannan sura da muke ciki can gaba Sai ke cewa afala tadabbaru alquran?
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Am ala qulubi Allah ke cewa afala tadabbarun alquran, mutane ba sa yin la'akari da alqur'ani. Haula il munafiquna, waɗannan munafikai ba sa wa'aztuwa da alqur'ani, wa yatafakkaruna, su yi tunani, fi hujjajihi, cikin hujjojin da yake ba su. Allah ce abin da yasa ba su yaka ba, bal hadhihi alqulub, waɗannan wannan zukata nasu na munafikai mugallaqatun, an kukkulle su ne, la yasulu ilaiha shay'un min hadha alquran, wani abu na alqur'ani baya isa ciki bare su fahimta. Wala tatadabbara mawa'iz, ba sa yin wato fahimtar wa'azuzzuka, an gane ko, na Allah, kuma ba sa lura da abin da Allah yake faɗa, sa karkaru ne. Sai ce innal ladhina irtaddu ala adbarihim, lalle waɗanda nartaddu, wanda suka yi ridda. Ana ridda baka musulunta ba?
Kai musulmi shine ke rubuta.
Musulmi ke ridda ko?
Kwarai.
To waɗanda suka yi ridda ala adbarihim, suka koma akan baya, ay anil huda wal iman, suka yi ridda daga kan shiriyar Allah da imani da Allah, wa raja'u ala aqabihim kufran billahi, suka koma akan digadigansu a sawunsu na baya, suna masu kafirce ma Allah daga zuci. Min ba'di ma wadaha lahumul haqq, bayan sai da aka karanta musu alqur'ani aka bayyana musu gaskiyar shari'ar musulunci, suka ji adalcin Allah, suka ji suka kuma san zaluncin, domin duk wanda ya ce maka bai san ba waɗannan ƙasashen na yamma azzalumai ne, ƙarya yake maka. Nawa aka kulla zaluncin gaban ka da kai? Nawa aka kulla? Yanzu ku duba Alassane Ouattara, mutane ake ɗauko mishi daga Marseille, daga Afirka ta Tsakiya, ita ce Central Africa, da Sudan ta Kudu, da wajen yankin Darfur, ya zo ya hore su, sai a tura su Isra'ila, a tura su Ukraine kai. In suka je Ukraine, ka fahimta? To yanzu da aka yi irin wannan aka kai wasu ƙasar, sai ƙasar Rasha sai ta ƙi kashe, sai ta zage su ta kame su. Da aka kware irin malallibin nan sai aka ga baƙaƙe ne, kai yaya lafiya? A mu ga abin da muka yi Alassane Ouattara ya turo mu, kunji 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 ga mu. Aka ce to shikenan, yanzu aka tona asirin Alassane Ouattara. Yanzu Rasha ta ce to shikenan, kai ne kai haka ko to muna nan zuwa kanka kai.
Allah ƙara tona asirinsa.
Tsoho na karkarwa da yanzu. Ga rashin imani, ga babbar ƙasa ta ce to za mu kalli, za mu jira dai muka ga abin da za mu yi. Kai tunda mun gano kai, to ka jira cikin nan ɗin mun dan aika maka sako, jira za mu akwai sako na zuwa.
Hanta shi tana
Yanzu ya cikin mi yanzu shi kenan sai ƙasar Faransa ce ya sauƙi ya biya kuɗin janvier da février ba ma'aikata, wai albashin janvier da bai kare ba da février da bai zo ba a ba su, wai dan a ce lahiya ake zaune kada a yi bore, saboda an ga ƙasar tana ɗumame, an ga dai wannan tsohon ba tsohon arziki ba ne, tsohon iblishi ne. Kun gane yadda abubuwan suke? Duk irin wai kawai haka za a zo a ɗauki samarin mu irin suna ake kawowa nan wajen a ce wai yan gudun hijira ne, kuma wannan ta yadda ke Turai a ce jirgi ya tafi ya he ya nutse. Idan suka tsarta kamar mutum 10,000 sai su tsamo kamar 200, 300, ya ce wannan sun cece su ne, jirgin ne ya hadari a hanya. Shi ne ya sanya jirgin kullum ya hadari. Irin shi ne ake hawa daga Sudan zuwa Jidda, he ku je so 200 bai ba ɗari. Ya kai a kawai a Mediterranean kaɗai ke hadari. Shi jirgin duk a duniya ba inda yake hadari ya a Mediterranean. Kai mahaukaci ne kai? Halbe su ne ake yi. To na ji wanda zai ka labarin soja suka halbe mu, an tura ki lahira.
Babu shi ke.
Wa zai ka labarin? Su da suka yi abin za su ce maka mun yi kaza?
A'a.
Yanzu da Allah tura masa asiri, Rasha ta sa satellite take gano da suka yi, ta ce to gada suka yi ba. Tunda akwai tona asirin tsankan su, kowa na tsini ma kowa. To Allah ke cewa innal ladina taddu, waɗanda suka yi ridda daga imani suka koma kan kafirci bayan an bayyana musu gaskiya, ash-shaytanu zayyana lahum, Shaiɗan ne ya ƙawata musu khatayahum, miyagun ayyukansu, wa madda lahum, ya sanya musu mugun dogon guri. Sai Allah ke cewa dalilin da yasa aka ce sun yarda, dalilin da yasa shaiɗan ya samu nasara a kansu, ya mamaye zukatansu, yayi nasara, bi annahum qalu, saboda su sun ce, lilladina karihu ma nazzalallahu, suka gaya ma waɗanda suke kyamar abin da Allah ya sabkar. Maliki ce zalikal imdad lahum hatta yatamadu fil kufri bi sababi annahum qalu lil yahud. Sun ce ma Yahudawa, su ne suke kyamar Qur'ani ko? Su ne suke kyamar manzon Allah ko? To sai ka ce ma Yahudawa wanda suke kyamar abin da Allah ya sabkar, sanuti'ukum fi ba'dil amri, za mu muku biyayya cikin sashen wani abu, ba duka ba, la fi kulli amri ba, a'a, fi ba'dil amri. Mun yarda shari'a za mu yi constitution irin naku, ba maganar haddi, ba hana zina, ba hana luwaɗi, za mu ba mata ‘yanci, amma za mu yi sallah. To lalle in ko kai haka, sallah ka ba ta cice ka ba. Baka zamantawa kana da iko da kai aka haɗa kai aka sa ma iskanci hannu. Abinda Allah ya ce haramun ne, ku kuka ce halak ne. Kuka yi zamana a majalisar dokoki kuka ce halak ne, kun halatta shi. E, da haramun ne a wurin Allah, amma yanzu ku kuka zamna, kilim yana ba ku ne, kuka yi haka a majalisa kuka ce to ya zama halaka daga yau. To wannan abin da kuka yi kafirci ne, kun zama kafirai, domin da gangan kuka yi. Wata dala ce, ɗarmin dala ne ya faɗo hannun aljihu. Har ka ji wani sarki ya ce, to mai martaba kai ya kace? Eh, to mu wani abu tuntuni a cikin zukata kulli ne faɗo a yanzu martaba shi ta banza ce, bai da martaba. Mai martaba wallahi baka da martaba a wannan abu. Amma Allah ƙarya, abin da Allah ya haramta ku ce wasu ce halaka ne, kai da martaba ka goyi bayan abin. Wai ka sa alkyabba da shakwara da jamfa da rawani, kayi kama da liman. Wannan kama fata liman ce, ba ta sarki ce, domin kai sarkin gargajiya na gargajiya ko bori ce, kuma bori babu shakwara jama'a, ba alkyabba, a limanci ake alkyabba. Yanzu ka zo kayi kama da kaman ka riƙa inna alhamdulillah wa shukru ala Allah, shikenan kuma ka zo kana ana wannan iskancin da kai. Kai nihin kai albarka ba kai ba albarka wallahi. Jama'a, Allah saka ma sarkin Dogon Dutse da alheri da sarkin Tawa, su kaɗai ne a sarakunan Nijar kaf kakaf kaf. Sarkin Dogon Dutse, sarkin Tawa, su kaɗai suka ce ba su yarda da wannan saƙon na cewa su je su ce ma talakawansu ba za a sun sa dokar yarinya ba za ta yi ba aure, mutum biya baɗe shi aure ta shekara 18, ba za su iya kai wannan abu wurin talaka ba, ya saba ma addinin su. Sauran duk da suka yi da gidan sauro a kansu. To idan mai martaba da ya kamata addini ma ya yi tsit, ina ga ɗan sandika da daman shi ɗan farar hula, daman neman abinci yake, ita ma ita kanta ma ƙungiyar farar hula ɗin ma wa ya kata demokuraɗiyya ta kata? Wa ya ce ma ita ƙungiyar farar hula? To ina baka hula su kuma, ina ƙungiyar su? To in an yi baka hula, dole a yi tsanwa hula ita kuma. Dole ita ma ja a bata ƙungiyar ta kuma. Ya kun rarraba mu ƙungiyoyi ke, kun rarraba mu ƙungiyoyi kenan shi'an. Mun zama ƙungiya kaso kaso. Li ziqa ba'duhum ba'sa ba'd, sashe riƙa ma wa sashe jaraba kenan ko? Ba ga maka irin wannan abin, ita kanta ƙungiyar farar hulai ba wani alheri bace, demokuraɗiyya ce. In an kori demokuraɗiyya har da ita. Ba wani ƙungiyar farar hula, kawai in ka zama ɗan ƙasa, ka zama ɗan ƙasa. Yawan ɗan ƙasa da wata farar hula. Me baka hula ma da bindiga bai gyara wani abu, kai za ka zo da wata farar hula ba. Hawa ma da Allah, kana ma mutane zancen banza ko da mu. To, dukan da in ka lura su makarita ne. Mutumin ya je, haba jama'a. A irin wannan za a sami yan kishin ƙasa? Kai yanzu mutumin ta kaka. Wai yanzu dan Allah in ka hudda rashin kunya, mutumin da aka ɗauke shi soja, ya je aka ba shi bindiga ya yi tsaye, ya yi wata 3 yana gadi, kuna birane kuna kwancin ku. Wai bai san ba kishin ƙasa, in za a yi mulki bai iya ba, ku kuka iya, barayin banza. Wanda in ta hoshe da kun durkusa. Haka dai kuma gani. Da an ji dam din taya he kowa durkusa a ca ba koi ba ne, ba koi ba ne, ku tashi raka. Honorable ayi tsaye. Ya Excellency a tashi. Wai wannan ya san kishin ƙasa, ya san mulki, barayin banza, barayin woyi.
Ka ce wannan bai san ba kishi mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kai ya ce ido uku, idanuwan mutum uku ko jahannama ba za su gani ba. Ita kuma jahannama daman ba kowa bai ke ganin ta sai wanda zai shige ta. Wa burzatil jahim liman
وبرزت الجحيم للغاوين.
Kuma liman yara ilau.
لمن يرى.
Ana buɗe jahannama ga wanda ga halakakke da zai ganta. Lilgawina, batacce hallakakke da aka hallaka shi, sai a buɗe jahannama ya ganta tun kan ya shiga. Allah raba da ganin wutar jahannama. To wutar jahannama an ce akwai mutum uku ba za su ganta ba. Ido uku: idan da ya kuka don tsoron Allah, ya tuna girman Allah, ya zub da hawaye, ba zai ganta ba. Ido na biyu, idan da ya kwane na tsaron al'umma su zamana lahiya kada a kawo musu hari. Soja yana ciki ko bai ciki? Gardi ya ciki ko bai ciki? Jandarmomi, polisai. To kai wa? Idan suna da imani, wannan aikin da suke, in suka mutu aljanna za su yi wallahi. Amma fa idan kafiri ko duk duniya gadin tauta wuta, ba kafiri ba muke ni, muminin ido, muminin soja, muminin, muminin, muminin. An gane ko? To wannan ka ce bai san ba tsaron ƙasa, bai san ba mulki, wai su su koma barkin su tsaron ƙasa, sai abin da suka iya halbewa kaɗai suka sani, bisan rayawa ba. Kai ɗin ba gara wanda yake halbe da kai yoyan kai da ai gara ka halbe ni cikin awa minti 30 na mutu, da ka maida ni mayunwaci ɗan siriri na shekara 60. Da dalili tsakaninka da Allah, da wanda ya maka kisan mummuke ya barka ka daɗe kana jin wuya, da wanda ya maka zama ɗaya, wa ya sanka? Mugu ya maka kisan mummuke, ya hana ka da kirani, ka sha rana, ka sha yunwa, ka sha gajiya, ka sha, ka sha, ka sha sabbo. Wai kuma wani a wai shi ya iya rayawa. Makaryacin banza, makaryacin wayi. Wallahi mun gano ku. An gane ko? Sai Allah ke cewa to wannan nan shedan ne. Zalika sun ce ma wanda suke kyamar addinin Allah, Yahudawa, sanu'iukum fi ba'dil amri, za mu muku biyayya a sashen al'amari. Wallahi wanda ya ce zai bi dokar demokuraɗiyya, ita ce mafita a tattalin arziki, ita ce mafita a tsaro, ita ce mafita a raya ƙasa, ita ce mafita a kaza, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ma Yahudawa biyayya fi ba'dil amri, ala bi kulli amri. Kayi azumi, mun je umara da kai, mun je an yi qiyamul layl da kai, eh an yi. To amma ka masa biyayya da iko, kana da ikon ka canza ba ka canza ba, ka kai gamsuwa da wancan, ka yi gamsuwa. Ku gane bambanci ba, ba tilasta mu yanzu tilasta maka ko? To kai kake da iko, kun goma gidan da kun zamna, an ce ga abin da za ku yi, mai din ku waɗi gaskiya, ku da shugabanninku da shugaban mai da ku ce wani abin ba daidai ba ne, shi ma shugaba ya ce ba daidai ba ne, al'umma bai dace da ita ba, su koma da kuɗin su ko sai kuka karɓi kuɗin kuka ce eh za ku yi haka. To wanda suka yi biyayya fi ba'dil amri, Allah ke cewa waɗannan ɗin
والله يعلم أسرارهم.
Allah ya san abin da suke asirta. To su ma an ce kafirai ne. Da Allah ina ga wanda ya yi biyayya ga duka. To wannan da aka ce fi ba'dil amri ba munafikai ba ne? Munafiki nake fasa addini, nake fasa addini. Wani sashe ne ke ki. Menene abin da yake ki? Shari'ar Allah yake ki. Wannan kin na shari'ar Allah da yayi, wallahi ta ce lahin shi. Yanzu mutanen da kaje da suke babatu akan sai an dawo da demokuraɗiyya, ba sa babatu akan a sa doka Allah da manzon shi. Ba sa sun kaji kuɗin da suke kashewa, kaji irin yadda suke yawo suna yin mutum mutum, suna taro, suna kulle kulle. Me yasa ba su ma addinin Allah wannan gatan ba? Da sun ma addinin Allah wannan gatan mun samu matsala. Wannan mutanen yanzu in ka kalli waɗannan ayoyin tsakaninka da Allah, sai ka riƙa ce a munafikai su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, kai zamanin su, kai a in a zamanin Annabi an yi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, to kai ma zamanin ka sai a yi wani dan dimokuraɗiyya naka ku yi sallah, amma munafiki ne. Ba nifaqal amali ba, a'a, nifaqal itiqadi. A ransu sun yi imani banda dimokuraɗiyya babu wuta. In ka lura duk abin da mutum yake yi yake so a ran shi yake bayyanawa. Shi mun yi demokuraɗiyya, an yarda a yi An yanke, ba ma an yarda ba, an yanke mana hukuncin kisa. Gaza zartarwa ce aka yi ba. Dukkan mu an mu yanke hukuncin kisa ba. Jinin mu ya halatta a kashe mu. Sai da aka yi taro, ƙasashe suka haɗu, 'yan Nijar sun yi ridda. Daga ina? Daga demokuraɗiyya. Me hukuncin wanda ya ridda? A kashe shi. In dai kama demokuraɗiyya ridda, to hukuncin ka kisa. Muka ce to shikenan, in aka zo ba mu kaɗai ba za mu mutu, a zo a mutu har da ku masu zartar da hukuncin. To tunda mu demokuraɗiyya muka maridda, su addini suka maridda, da Allah aka yi kulikulin kubra aka je lahira, mi za ka gama Allah ya kace to a dan saurara dai mu dan ci duniya. Dokar da ba ta Allah ba, san da aka zo aka zubda abu ƙasa ana tambayar mutane mai ra'ayin su, kai ya zama to ka taɓa ba da ra'ayin addinin Allah ba, baka taɓa ba jin zahin kafircin da ake wa Allah ba, baka taɓa jin zahin yan uwanka da ake kashewa ba, baka taɓa jin zahin duke ku da ake sacewa ba, baka taɓa jin zahin yadda kafirai suke ci gaba da wulaƙanta ku ba. Za mu zo mu muku, in Allah ya sa, in Allah ya yarda, za mu ɗauko muku tarihin yadda aka yi mulkin mallaka, domin akwai abin da ba a faɗi ba. Wannan mulkin mallakar da kuke ga tura suka shigo nan, ba fa kyauta ba suka shigo. Sun rubuta mutum nawa suka kashe, sun rubuta muku iya waɗanda dukiya nawa suka ɗauka. Wallahi banda Allah babu wanda ya san mutum nawa suka kashe. Banda Allah ba mai ce maka tiriliyon da suka ɗauka na arzikinmu. Banda Allah babu wanda zai iya gaya maka adadin matasan da aka wahaltar da su suka ma Turai bauta. Ka san dalili? Wannan hanyar daga nan Damagaram zuwa Tasawa zuwa Maradi, iyayenmu suka yi ta da ƙwariya, ƙwariya, babu kwano a lokacin nan. Ƙwariya masaki za ka ɗauka, in ka zo da gan moto, in ba ka zo ba dai za a ɗora maka a ƙwaƙwalwar kanka. Ka je rami ka ɗauko tsakuwa, kuma wani daga cikinku suna sarawa, suna hudo latirin ɗin, ku zo wasu suna here wurin, ku zuba wannan latirin ɗin, ku daidaita, he ta yi lebur ɗin yadda ake latirin, ku daidaita da faɗin latirin da komi inda mota za ta ko mishi lebur da ƙarhinku. Wato in aka ce za a yi duk yan Damagaram su to su ta wannan aikin, daga nan sun kai take ta yan take ta su haɗu, su kuma sun kai Tasawa, yan take tasa su haɗu sun kai Age. Wannan me take suna na department ta tsakiya?
Age.
A'a, Gazawa. Yan Gazawa su ɗauka su kai Age, yan Age su kai Caduwa, yan Caduwa su kuma su kai Maraɗiya, Maraɗi su ɗauka sai haka aka yi. Ka san menene abu ake so da wannan abin? Ba fa dan kai ka hau mota ba baki. A'a, sun saci dabbobi, sun ɗauki gyaɗa, sun tantan. To motoci sun yi wannan babu mota a lokacin ba ta yashi, to kuma su daban da za su ɗauki kayan da za su kai Turai. Iyayenmu ne suka musu wannan daban, kayanmu ne aka ɗauka. Kuma he a ɗauka misali ba zan maka tun daga Tasawa har Damagaram a ce gona ce ta gwamnati. Duk samarin wannan wurin daga nan har bakin frontier, har daga nan wannan Tano, duk ya ɗauko ku. Wannan zo su yi wata 3 suna noma. Shi yasa ka ji baka ji ba a ɗan ado yana waƙa Bodo ya sa kuturu shibka, ya sa makahi bara. Tara ku ake, mai ɓarar gyaɗa, mai sarin gyaɗa, mai shibka gyaɗa, ba a bar karuwa ba, ba a bar malami ba, ba a bar dattijo ba, ba a bar gurgu ba, ba a bar makaho ba, ba a bar kurma ba. Duk aka kawo aka zuba ku tun daga ƙarhe 7 sai ƙarhe 6 na yamma ana kishin ku. In kuka noma tan kamar 100,000, kuma he kuma su daɓe su kwashi tan 100,000 ɗin in suka kai Burki. Kenan kamar kamfanin Satam da zai zo aiki ko sai aka to miliyar kaza za a hanya, ita ce to a je a samu kattan banza a Nijar su yi da ƙarfi. In ya je Burkina, yan Burkina su yi ta da ƙarfi. Waɗannan ne kake ce, waɗannan ne inda su ne ƙwace ya ashe baki hiya ce. Daga nan zuwa Amerika he kan aje he a tsoma he a jefar da sama da mutum 200,000. In aka tai da ku har abada he dai ka riƙa ganin garin ku abinci ba za ka dawo ba, kana can kana bauta har he da suka yi.